Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Sai wajen ƙarfe 11 sannan ya shiga gida. A zaune ya samu Mira ta yi tagumi. Tana jin shigowarsa ta yi saurin ɗaga kanta suka haɗa ido. Bata ce da shi komai ba. Ta tashi ta yi wucewar ta bedroom. Da ido ya bi ta, bai ce mata komai ba saboda baya cikin daɗin rai da zai yi magana. Raba dare yayi yana tunanin me yasa Daddy ya aikata haka. Ko me Rufaida ta yi bai cancanta ya mata irin wannan hukuncin ba. Washe gari ma tun da safe ya koma asibitin, ya samu still tana bacci bata farka ba. Sai dai fuskar ta yayi kumburi kamar ba ita ba. Sai duk ta bashi tausayi. Stool ɗin da aka ajiye daga gefen ɗakin ya samu ya zauna. Bai daɗe da zama ba Ammi ta kira shi. Sai da suka gaisa tukunna ta tambaye shi Rufaida. Kallon yadda take ya matsa fuska yayi ya ce, "To ga ta nan dai har yanzu bacci take yi. Ina tunanin sun yi mata allurar bacci ne. To Allah ya kyauta, ka kula da ita dan Allah. Na so na zo, to Alhaji ya ce matuƙar na taka inda take bai yafe ba." Subhanallah, wai duk me ya faru haka ne Ammi? Ni fa kaina ya kulle. Me yasa Daddy zai yi haka? Sai kin ga yadda jikin yarinyar nan ya kumbura, duk ta ji rauni sosai. Maisin ban san me ya faru ba ni kaina, saboda kawai ihun ta na ji na fita. Anan na gan shi yana jibgarta kuma ya ki ambata dalilinsa, sai dai ya ce za ta bar masa gida daga yanzu, ita ba jininsa ba ce. Ban san ma yaushe ya dawo garin ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Shikenan Ammi, zan jira idan ta farka zan kira ki." Mira kuwa ko da ta tashi daga baccinta Ma'aisim ya fice, sai short note da ya bar mata: "Ki dafa wani abu light da mara lafiya zai iya ci, zan dawo na ɗauka. Rufaida ba ta da lafiya, muna hospital." Wani irin bakin ciki ne ta ji ya mamaye zuciyarta. To me yake nufi? Jiya ya tafi ya raba dare, yanzu kuma tun asuba ya wuce. Tsabar rainin wayo kuma ita ce za ta dafa musu abinci? Da ƙyar ta lallaba ta gyara gidan, komawa ta ta kwanta don ba ta tunanin za ta iya yi wa kanta girkin da za ta ci balle kuma wasu. Juyi kawai take yi a kan gadon, ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Tana nan ƙarfe 11 ya yi sai gashi ya shigo, ko motsawa ba ta yi ba daga kwancen da take yi. Tana jin sa ya shiga wanka ba tare da ya kula ta ba. Aiko sai abin ya ƙara ba ta haushi. Ko da ya fito ma shiryawa ya wuce kicin, ganin bai ga abin da ya ce ta yi ba sai ya dawo ɗakin. Bubbuga filon da take kwance ya yi, shi a tunaninsa ko bacci take yi, baya so ya tashe ta, shi yasa bai yi mata magana ba. Motsawa ta yi, don haka ya ce, "Ina abincin da nace ki dafa? Ba a kawo ni saboda wannan ba. Ita wacce kace ba ta da lafiya ai tana da uwa, ko me yasa ita bata dafa ba sai ni? Kar ka bata wa kanka lokaci dan ni ban dafa komai ba." Zama yayi bakin gadon saboda ya fahimci Mira ta ɗauki zafi ne. Zai fara magana ta ɗaga masa hannu da cewa, "Dan Allah bana son wani magana, bacci nake yi, ka tashe ni. Zaka iya tafiya." Tashi kuwa yayi ya fice. Aiko sai ta fashe da kuka, kuma sai da ta yi mai isar ta ta rarrashi kanta ta yi shiru. A haka bacci ya sake ɗaukar ta. Ma'aisin yana fita ya tafi sashen Hajiya Sauda. Cikin damuwa ya same ta zaune ta yi tagumi, tana ganin sa ta ce, "Yauwa, ina ka kai ta?" "Tana hospital, an yi admitting ɗinta, yanzu ma daga can nake, tana bacci bata farka ba. Kaya na zo ɗaukar mata, idan kuma akwai abinci a bani in kai mata, na san idan ta farka za ta buƙata." Maisin, me muka yi wa Zainabu take ƙoƙarin shiga tsakaninmu da Alhaji? Yanzu ma kircin nata ya tashi daga kaina ya koma ga yata. Ban san irin ƙwallon da ta yi da har zuciyarsa ta rufe yayi wa Rufaida dukan kawo wuka ba. Yanzu ta lafiyar yata nake banda lokacinta, amma ta jira ta samu lafiya. Wai Hajiya, me yasa ke baki san Annabi ya faku ba ne? A gabana kike tsayawa kina aibata Ammi, ko saboda kina ganin cewar ba ita ta haife ni ba, ba zan ji haushin ki ba? To ki riƙa kama harshen ki, wannan tsakaninku ne. Ni ki bani kayanta na wuce. Wace asibiti ka kai ta? Wannan na ƙasan layi. Shikenan, ka tafi kawai, ni ma yanzu zan taho. Na zo da abubuwan da ka buƙata. Jin abin da ta faɗa sai kawai yayi tafiyarsa. A ɓangaren Ahmad kuwa, alhamdulillah za mu iya cewa, don kuwa babu laifi Binta ta dan fara nutsuwa. Yanayin mu'amalar su kamar yaya da kanwa ne. Tana ƙoƙarin kiyayewa ga dukkan abin da zai kusanta ta ga aikata zina. Ta kuma yi ƙoƙarin ɗauko ATM guda ɗaya ta kawo wa Ahmad. Shi kuma ya kai ma wani masanin kwamfuta ya yi amfani da card number ɗin. Sun faɗa kai tsaye cikin asusun ajiyar da kuɗin ke ciki. Duka suka janye su suka tura ga bankin Ma'aisin. Duk da suna da tabbacin wannan ƙaramin asusu ne don sun tabbatar ba ƙananan kuɗi take da su ba. Ma'aisin yana zaune a asibiti ya ga wannan alert ɗin. Masha Allah, abin da ya furta kenan wayarsa aljihu. Kiran Ahmad ne ya shigo wayarsa, don haka ya ɗauka ya fita waje. Kafin ya dawo ya samu Rufaida ta farka. Hannu ta miƙo masa alamar ya riƙe ta ta tashi. Babu musu kuwa ya kama ta ya jingina mata filo ta zauna. Sannan ya fara yi mata, bata amsa shi ba ta ce, "Yaya, me na yi wa Daddy haka? Ya ce wai sai na bar masa gida, baya so na. Ban san me na yi masa ba."
Ta sake fashewa da kuka. Kin ga Rufaida, kwantar da hankalinki, kuma dai menene dole zai yi haƙuri. Fushin zuciya ne kawai, wataƙila kin masa wani laifi ne a rashin sani. Kina ba shi haƙuri zai haƙura. To yaya, na ji sauƙi ma, mu tafi gidan kawai. A'a, ki dai jira doctor ya zo ya duba ki. Bayan doctor ya zo ya sake duba ta tare da yi mata wasu tambayoyi, sai dai ce masa tai ba ta jin komai sai cikinta da ya kulle, tana jin ciwo sosai. Idan ko haka ne sai an yi scanning saboda mu tabbatar idan ba internal injury kika samu ba. Babu matsala doctor, ai za mu iya tafiya gida yanzu ko? Eh, ya bata amsa. Amma ki tabbatar kin yi scanning, idan kin samu sauƙi sai ki kawo mana result ɗin. Magunguna ya rubuta ya ba su tare takardar sallama. Sai da suka je suka biya sannan suka wuce. A wani babban pharmacy ya tsaya ya siyo duka magungunan kafin suka nufi gida. Lokacin Daddy yana ƙoƙarin shiga mota ya ga mai gadi ya buɗe gate. Dakatawa ya ganin motar Ma'aisin sai ya haɗe fuska. Parking ya fito ya zagaya ya buɗe wa Rufi. Ko ƙarasa fitowa bata yi ba suka tsinkayi muryar Daddy cikin tsawa yana faɗin, "Kar ki yarda kafar ki ta taka fulo ɗin gidana, ke ba 'yata bace." Jikin Rufi sai ya fara karkarwa. Ma'aisin ne ya nufo shi, shi ma cikin tsawa ya ce, "Tunda ka nuna ban isa da kai ba, ka ɗauke ta ku bar gidan nan. Wallahi idan har ta sake shigowa gidan nan to ranar ba za ta kwana a duniya ba." Ganin da gaske Daddy yake sai Ma'aisin ya tura ta cikin mota don ita ta sankame ko motsi ta kasa yi. Da sauri ya figi motar ya fita. Tafiya mai nisa Ma'aisin ya yi sai da ya kai titin da babu mutane tukunna ya taka barki saboda kukan da Rufi ke yi ya cika masa kunne. Tsawa ya daka mata ya ce, "Za ki yi min shiru ko za ki fita ki bar min mota? Munafuka, aikin san abin da kika aikata, don ina tabbacin haka kawai Daddy ba zai miki irin wannan ba. Ki buɗe baki ki faɗa min me kika aikata don na san ta inda zan fara tunkarar Daddy." Ƙarawa kukan ta volume ta yi, tana so ta yi magana amma ta kasa saboda muryar ta ya disashe tsabar kuka, sai kai take girgiza masa kamar wata ƙadangarwa. Kunna motar yayi suka ci gaba tafiya, ba su suka tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Umma. "Fito," ya faɗa yana ɗaure fuska. Fitowa ta yi kamar wata munafuka ta bi bayansa. A falo suka zauna, ya ciro waya ya kira Umma ya sanar da ita yana gidan, sai ga ta ta fito. Mamakin ta kasa boyuwa yayi dan ganin Rufaida a gidanta, dan ba za ta iya tuna when last ta saka Rufi a idanta ba ma balle har ta zo gidanta. "Ki zauna mana Umma," Ma'aisin ya faɗa dan ya san manufar kallon da take musu. Zaunawa ta yi kuwa ta ce, "Ya na ganku cikin wannan yanayin, kai fuska a haɗe ita kuma tana kuka. Fatan dai lafiya ko?" Gyara murya Ma'aisin yayi tare da faɗin, "Da sauƙi dai Umma, wata matsala ce ta taso kuma Daddy bai ba da damar da za mu fahimce shi ba." "To me wannan matsalar?" "Umma, yanzu haka dai Daddy ya kori Rufaida daga gidansa, wai ya cire ta daga cikin 'ya'yansa." "Subhanallah, me yayi zafi haka?" Labarin komai Ma'aisin ya bata sannan ya ƙara da faɗin, "Dukkan mu kan ma kulle yake saboda ita kanta Rufaida bata san laifin da ta aikata ba. Ban san inda zan kai ta ba, shi yasa na kawo ta gidan nan. Kin san mace ce, kar hakan ya jefa ta a mummunan hali." "To ikon Allah, ka kuma binciki ita Rufaidan da kyau? Dan na san dai yaya ba zai yanke irin wannan hukuncin ba tare da kwakwaran dalili ba." Tashi Rufi ta ta isa gaban Umma tana share hawaye duk da muryanta ya disashe, amma hakan bai hana ta yin magana ba. Ta ce, "Umma, duk bakin halin da ake faɗar ina da shi, na san dai ba zai wuce rashin ladabi ba, amma ki yarda da ni ban aikata komai ba wallahi." "Shikenan, to ki daina kuka, sai dai ki yi haƙuri da zama da mu. Kin san mu ba mu saba jin daɗi irin naku ba. Amra tana ciki bacci take yi, ki shiga ki tashe ta." Jiyowa ta yi ta ce, "Yaya, dan Allah kar mama ta san ina gidan nan. Zuciyata ta fara zargin wani abun." Wani irin kallo yayi mata ya ce, "Kin san dai wace ce ita, idan na ɓoye mata hakan zai iya zama wata fitina." "A'a yaya, ina so ne sai Daddy ya faɗi laifin da na aikata, don wallahi kaina ya kulle, duk ina ji na tsani kaina." Taɓe baki Ma'aisin yayi ba tare da ya sake kula ta ba, yayi wa Umma sallama ya fice. Driving yake yi amma tunani ya kasa barin zuciyarsa. Mai Rufaida ta aikata haka? Ya tabbatar kowanne irin laifi ne to ba ƙarami ba ne tunda har Daddy ya hassala haka. Ko da ya dawo gidan ma wurin Ammi ya wuce, ita ma dai cikin damuwar ya same ta, don haka ya samu wuri ya zauna shiru bai ce komai ba. Kallon sa Ammi ta ce, "Baka fahimci komai game da wannan matsalar ba?" Ajiyar zuciya ya sauke yana gyara zama ya ce, "Ammi, ni fa kaina ya kulle. Ita Rufaida sai kuka take tana faɗin bata aikata komai ba, shi kuma Daddy bai yi mana bayani ba. Yanzu fa zancen da nake miki gidan Umma na kaita saboda mun dawo daga asibiti ya ce ba za ta shigo gidan nan ba. Ni a gani na ko me Rufaida ta aikata bai kamata ya yanke mata irin wannan hukuncin ba, saboda yau ko wani abun kunyar ta aikata da laifin Daddy a ciki. Shi yasa ake cewa ka zaɓa wa yaranka uwa ta gari. Ammi, Rufaida ta tashi cikin rashin kulawa da tarbiyyar uwa, daga ita sai masu aiki take rayuwa. Daddy kansa baya zama bare a ce yana kulawa da ita. Yau ka kula da yaran zamani ma ya.
Aka kare bare ka yi watsi da su. Na san dai Rufaida ba za ka raba ta da ganin kowa ba a bakin kowa ba. Wannan ma saboda haka aka gina ta, amma ina tabbacin ba za ta yi wani abin da bai dace ba. Iya zama na a gidan nan ban taba ganin wata kawa ko saurayi sun zo wurin ta ba. Ko da a ce wani abin ta aikata, ya kamata Daɗi ya yi mata uzuri ya kuma gyara kuskurensa ta hanyar nutsar da Hajiya Sauda a gidan nan, domin yawon da take yi ne ya janyo koma menene ya faru. Shiru yayi sakamakon jin motsin shigowar Daɗi. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon su, bai ce komai ba, ya samu wuri ya zauna. Su ma dai da ido suka bi shi. Waya ya fitar ya kira Hajiya Sauda, tana ɗagawa ya ce ta same shi a sashen Ammi. Suna nan zaune ta shigo, sai cika take tana batsewa, bata yi wa kowa magana ba sai ma'aisin da ta cewa na je asibiti an ce an yi discharging ɗinku, na zata zan shigo nan na ganta, sai na ga saɓanin haka. Ina ka kai min ita? Ni na ce ya fice da ita daga gidan nan, don ko mutuwa na yi ba ta da gado na. Daɗi ya faɗa fuskar sa haɗe, da alama har lokacin yana jin ciwon abin da Rufi ta aikata. Zabura Hajiya Sauda ta yi ta ce, Alhaji, ban gane me kake nufi ba, kana so ka ce a waje na samo ta ko kuwa? Bai ce mata komai ba, sai wayarsa da ya ɗauka ya ɗan yi taɓe-taɓe, sai ga bidiyo ya bayyana. Duk mai da hankalinsu kan bidiyon suka yi. Bidiyon nan ne da aka ɗauka na Rufi. Daga Ma'aisan har Ammi rintse idanuwa suka yi suna nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu hawaye masu zafi suka zubo daga idanun Ammi dan nauyin da kirjinta yayi, sai take ganin abin kamar a mafarki. Wai Rufaida ce ke neman yar uwarta mace, wannan wace irin rayuwa ce? Hajiya Sauda kuwa kam ta kame a tsaye, ta kasa gaba ta kasa baya, kuma bakinta yayi nauyi, ta kasa furta komai, sai kallon wayar take yi har sai da bidiyon ya kare. Duk tana nan tsaye. Mayar da wayar aljihu Daɗi yayi ya ce, ku da kuke tuhuma ta, ina fatan yanzu hankalinku ya kwanta. Kun ga irin tozarcin da Rufaida ta yi wa kanta ko? Dan sai dai na ce kanta ba ni ba, ban taba aikata zina da yar kowa ba, na kiyaye halas dina, ban kuma yi shirka da Allah ba, amma ya jarabce ni da haihuwar fasika. Kawai sai ya fashe da kuka. Hajiya Sauda da ta yi suman wucin gadi sai ta zabura da ƙarfi tana faɗin, ƙarya ne wallahi, Rufaida ba za ta aikata ba, sharri ne kawai aka yi mata. Ina ma ta ga ƙawayen da za ta yi lalata da su, sai dai idan asiri aka yi wa ‘yata ta lalace. Ni ban ma taɓa ganin ta aikata wani abu mai kama da wannan ba. Haka ta ƙaraci surutun ta, babu wanda ya kula ta, dan ba ta ita suke ba a yanzu. Ganin ba su kula ta ba, sai kawai ta fice daga falon da sauri. Shi ma Ma'aisin tashi ya fita dan ba zai juri ganin kukan Daɗi ba. Rai babu daɗi ya shiga ɓangaren su. Bayan sun fita, Ammi ta taso daga wurin da take zaune kan kujerar Daɗi da yake, ta share masa hawayenta cikin hikima ta fara rarrashin sa. Alhaji, kana nufin saboda ka kiyaye haƙƙin Ubangiji shikenan ba zai jarabce ka ba? Masu imani ake jarabta, ko kuwa za ka yi butulci ne da irin ni'imar da Ubangiji ya yi maka? Lokacin da ya jarabce ka da rashin haihuwa ka yi haƙuri, daga ƙarshe ka ci ribar haƙurinka. Matuƙar baka mutu ba, to ba za a daina jarabtar ka ba. Sai dai ina so ka sani, korar Rufaida da kai ba shine mafita ba, don hakan zai sanya ta aikata abubuwan da bata aikata ba a yanzu. Tabbas Rufaida ta aikata sabo mafi muni ga musulmi, amma fa ka sani kai ma kana da laifi. Ita yarinya ce, me yasa baka taimaki rayuwarta ta hanyar tsayar da mahaifiyarta ta kula tarbiyyarta ba? Alhaji, ka yi haƙuri, amma kai ma ka ba da gudunmawa cikin lalacewarta, kuma lokaci bai ƙware ba, ku yi tunanin hanyar da za ku bi don ganin rayuwarta ta yi daidai. Ba na so ka sa wannan damuwar a ranka. Ni yanzu tambaya ta a nan, a ina ka samu wannan bidiyon? Kallon ta yi tare da tunanin yadda za ta ɗauki maganar da zai faɗa mata. Ganin haka sai Ammi ta yi murmushi ta ce, har akwai maganar da mijina zai ji shakkar sanar da ni bayan ya san a koda yaushe ni mai fahimtarsa ce? Sai dai idan ka fara shakka a kaina ko kuma baka son faɗa min saboda ban cancanta ba. Ta ƙarasa faɗa tana haɗe fuska. Wato gyaran murya idan Daɗi ya yi, to Ammi ta san me yake nufi. Yanzu kallon da kawai ya yi mata har ta iya karantar abin da ke cikin zuciyarsa. Da sauri ya ce, haba Ammi, kawai dai ina wani tunani ne. Wato kimanin wata 3 kenan da wata mace da ban san ko wace ce ba ta fara takurawa rayuwata. Gyara zama ta yi ta ce, takurawa rayuwarka kamar yaya? Yi min bayani yanda zan gane. Wato kin gane Hajiya, wata ce ta fara turo min message akan wai tana so na. Akalla ta shafe wata ɗaya da turo min saƙon, amma ni ban kula ba. Sai ranar da na gaji na ce kar ta sake turo min da saƙon nan, ni ba mutumin banza ba ne. To daga lokacin bata sake turo min ba, sai shekaran jiya ta turo min wasu hotuna. Da zuciya ɗaya na buɗe, ashe hotunan banza ne na tsiraicin mace namiji. Abin da ya babu kyawun gani. Da na gani sai na goge, na yi blocking ɗinta gaba ɗaya. Again ta sake tura min text message wai na duba da kyau, ita ba lallai sai na aure ta ba, kawai mu yi soyayyar mu. Na yi tunanin ko za ta ji nasiha, shine nace ta ji tsoron Allah ta nemi miji ta yi aure, ni babu abin da zan yi da ita. Babu daɗewa sai ga wani saƙon ta turo, wai idan wa'azi ne na fara daga gidana, menene ba a yi a gidana? Ko dan saboda ita nata ya bayyana. Idan na isa za ta turo min wani sako na gani da ido na, in ya so sai na tabbatar da ba ita kaɗai ce a haka ba. San ban damu da maganar ta ba, saboda na san haka tunanin mutanen banza yake. Su suna ganin kowa ma mutumin banza ne.
Shine fa ta turo min wannan bidiyon. Hajiya, zuciya ta bugawa ne kawai bata yi ba, amma na firgita da ganin jini na tana aikata irin wannan barnar. Shiru Ammi ta yi tana nazarin labarin, zuwa can ta ce, idan babu damuwa ko zan iya ganin namban matar? Bai Musa ba ya nuna mata nambar. Kurawa namban ido ta yi kamar mai son haddacewa. Tashi ta yi ta ɗauko biro ta yi copying ta bashi wayar ba tare da ya tambaye ta dalilin copying nambar ba, ya tashi ya yi tafiyarsa. A falo Mu'aisin ya samu Mira ta yi crossing kafafuwanta, ko kallonsa ba ta yi ba bare ta amsa sallamar da yayi. Zaunawa yayi yana furta, wash na gaji wallahi, me kika dafa ne a yau? Shiru bata tanka shi ba, dagowa ya kalle ta ya ce, Mira, ko baki ji ni ba ne? Idan na ji ka me kake so na ce? Ni na aike ka yawon gantali da har zaka gaji? Kaga tun wuri ka koma inda ka fito ko kuma ka ci abincin dan ni ban dafa ba kuma ba zan dafa ba, kar ka bata wa kanka lokaci. Tashi tayi ta bar masa falon, da ido ya bita, mamakin dalilin fushin nata yake yi, har da yake shin sa ne ya saka ta duk wannan. Kishin gida yayi a kujerar da yake zaune saboda a gajiye yake kuma rabansa da abinci tun wanda suka ci a fitar da suka yi jiya. Abu ƙarami dai nema yake ya zama babba, don kwata-kwata Mira ta ki sakin ranta bare ma har yayi mata bayanin abin da ke faruwa. Don haka sai ya share ta ya fita harkar ta, babu abin da ke hada su sai kallo. Don ko kwantawa ta yi yana hawa kan gadon za ta tashi ta koma falo. Tunda Ma'aisin ya kai Rufi gidan Umma bai sake waiwayar ta ba sai bayan kwanaki 2 ya shirya ya tafi. Daga ita sai Amra ya samu a gidan, don haka fuska a haɗe ya shiga. Ganin yanayinsa kawai ya sa Rufi shan jinin jikinta. Ta gama saddakarwa cewar ya ga videos ɗin ne. Gaishe shi Amra ta yi, ya amsa tare da faɗin ta koma ciki, magana zai yi da Rufi. Sosai bugawar zuciyarta ya tsananta, tun kafin ya yi magana ta fara girgiza masa kai, fuskar ta har ya jike da hawaye. Yaya, wallahi ban aikata ba, kawai sharri ne aka yi min kuma ina ƙoƙarin gano su wane ne suka yi min haka, shine aka tura wa daɗi bidiyon. Shiru yana kallanta, wato ta ma san abin da ta aikata amma ta raina masa wayo ko? Kin ga bayani zaki yi min Rufaida, wace kaddara ce ta kai ki neman jinsin ki? Ba dan na gani da ido na ba wallahi da ko shekara aka yi ana faɗa min kina irin wannan ƙazamar rayuwar zan ce ƙarya ne, amma abin takaici da ido na Rufaida na gani. Shikenan yanzu kin gama zubar da kimar ki. Ban taba jin na damu da kasancewar ki yar uwata ba sai a waccan ranar. Na san hikimar Ubangiji kenan da ya hana auren mu kasantuwa, dan ban kasance daga cikin mazinata ba bare na samu jarabtar aurenki. Zubewa ta ya ƙasa tana wani irin gunjin kuka ta ce, yaya, kar ka zarge ni da abin da ban aikata ba, ban kuma san yadda aka yi ba wallahi, ka ji na rantse maka ban san komai a game da bidiyon ba, kuma an ɗauke shi ne a ranar da aka saka ni cewa na fasa aurenka. Tun a ranar rayuwata ta lalace, na rasa farin ciki na, na san babu wanda zai yarda da ni, amma wallahi ban aikata ba. Haba yaya, me zai saka na aikata wannan mummunar rayuwa? Waɗanda suke yi ma kyamatar su nake yi, bare kuma ni da kaina na aikata. To amma aikin san da bidiyon ko? A'a, ko ɗaya, sai kwanaki ne wani ya turo min da shi. Hankali na ya tashi sosai da na yi tozali da bidiyon. Waye wanda ya turo miki da shi? Shiru ta yi sai da ya sake maimaita mata tambayar ta ce, ban san shi ba yaya, amma dai ya faɗa min cewar ba shi kaɗai ba ne mallakinsa, shi ma an turo masa ne, kuma ya yi alƙawarin ba zai nuna wa kowa ba, har ma ya ce min ya goge. Shiru yayi yana nazarin maganar ta kafin ya ce, a ina zan sami shi wanda ya turo miki bidiyon? Ban sani ba wallahi, na faɗa maka ban san shi ba. To amma da wani namba yake kiran ki ko kuma ya turo miki saƙon? Wayana na bar shi a gida. Miƙewa ya tsaye yana faɗin, baki zargin kowa a cikin wannan harkar? Yaya, idan akwai wanda zan zarga to ƙawar mama ce Hajiya Laura, kuma ina tunanin ita ce ma ta yi lalatar da ni. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Cije bakin sa yayi ce, shikenan ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai wuce. To nagode. Har ya juya zai fita ta ce, yaya, har yanzu ka san ciki na ciwo yake yi. Na sha maganin da ka siyo min amma bai daina ba. Au sorry, na manta. Doctor ya ce a yi scanning. Ki shirya gobe insha Allah zan zo na kai ki. Daga haka ya fice daga gidan baki ɗaya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta